'Yar iskar ƙwaila, kashi na 36. Bariki kallo ɗaya za ka mata kaga ta rame sosai. Kallon ta ya tun daga sama har ƙasa, shi ma ya lura da ta rame. Ya ce, "Ina son ki yi min alfarma, ko in ce ki yi ma kanki." Da sauri ta ce, "Yarima, faɗi abin da kake so zan maka in dai zai sa ka jin daɗi." Ya ce, "Ina son ki kai ni kotu ki nemi in sake ki." Da sauri ta kalle shi tare da hawaye da ke zuba a fuskarta. Kai ta fara girgizawa tare da faɗin, "Yarima, ba zan iya yi maka wannan abin ba." Ya ce, "Me yasa? Gaya min me yasa? Na sani cewa ba kya sona, kin aure ni ne kawai saboda kuɗi. Ban san wahalar da ke da cutar da ke, shi yasa nake so na fitar da ke daga nan. Amma kina gaya min cewa ba za ki iya abin da na ce ba." Cikin kuka ta ce, "Yarima, zan zauna a matsayin matarka har ƙarshen rayuwata, ko da za ka dinga yankan naman jikina. Yarima, kana ganin kamar baka mun horo ba a haka? Ka san cewa rashin kula ni da baka yi tare da maida ni kamar wata baiwa, hakan ya fi mun komai ciwo." Ya ce, "Keep quiet. Don't try to show me affection. You always lies to me. Zainab, you don't love me. Just go away of my life." Ta ce, "Wallahi Yarima, ko za ka kashe ni ba zan bar." Tsawa ya daka mata tare da faɗin, "Why? Tell me." Ita ma da ƙarfi ta ce, "Because I love you." Da sauri ya kalle ta suka haɗa ido. Hawaye yana zuba daga idonta ta ci gaba da faɗin, "Yarima, ban iya rayuwa sai da kai. Yarima, ka hukunta ni duk yanda ka so. Kowane irin hukunci zan iya karɓa, amma kar ka ƙara cewa in rabu da kai. Yarima, zan iya mutuwa ba ta." Da sauri ya sa mata hannu a baki alaman ta daina faɗin haka. Shi ma hawayen yake zuba daga idon shi. Dukkaninsu suna kallon juna cikin ido da ido suna hawaye. A hankali ya yi murmushi tare da faɗin, "To ya zan yi? Zainab, ina matuƙar ƙaunar ki, ke ma kuma kin san hakan. Me yasa kika ɓoye min irin rayuwar da kika yi? Me yasa baki faɗa min ba? Zainab, kin taɓa tunani ko da sau ɗaya irin yadda zan ji idan na ji daga sama? Kin sani cewa na ce ba na son mazinaciya. Ba zan iya auren macen da take aikata zina ba. Zainab, ina kishin abin da nake so. Shin wannan bai sa ki kasa ɓoye min babban sirrin ki ba? Kin sani cewa ina son ki kuma ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Amma." Shiru ya yana takaicin abin da zai faɗa. Ya ce, "Ba kya suna. Zainab, na kasa yarda kina suna. Ina ganin ko me zai fito daga bakinki kamar ƙarya kike faɗa min. Kin ɓoye min gaskiyar wace ce ke. Kin sami iyayen ƙarya kin sa na aure ki a matsayin iyayenki na gaskiya." Dan shiru ya can kuma ya ce, "Ban mantawa har yaya kika ce min kina da shi namiji." Dan murmushi Yarima ya ce, "Zainab, kin san me yasa ban hukunta mutanen da suka taya ki wannan aikin ba? Saboda kawai ina matuƙar ƙaunar ki. Idan na yi hakan iyayena za su san gaskiyar abin da yake faruwa da ke, kuma ba yanzu nake son su san ko wace ce ke ba. Amma lokaci na nan zuwa za su san ko ke wace ce, banda yanzu. Zainab, son ki yasa na yarda in haƙura da ke in bar ki ki tafi ko da zan mutu, tunda kin riga da kin kashe ni da hotunan da na gani." Ɗaura hannun shi ya akan kafaɗar ta ya ci gaba da faɗin, "Zainab, daɗin me kike ji? Mai zina ya ƙara miki? Zainab, na yanke hukuncin zan nisanta kaina da ke. Idan ina ganin ki ba zan iya manta abin da kika yi min ba. Idan da a ce kin faɗa min ko ke wace ce, sanda nake miki zai sa in karɓe ki a matsayin matata, kuma zan tarairaye ki kamar wata sarauniya." Da sauri Bariki ta ce, "Yarima, na san na yaudare ka, na yi maka ƙarya. Na ɓoye maka ko ni wace ce Yarima saboda ina tsoron faɗa maka gaskiya. Duk na yi haka ne saboda ina tsoron kar in rasa ka ka guje ni, saboda yadda kake nuna min ƙyamar masu aikata zina. Yarima, ni da kaina na san bai kamata ko me zai same ni ba in aikata zina. Fushi da san ƙuntatawa dadina shine ya jefa ni har zuwa hakan. Duk da a lokacin ba ni da wata hanya da ya wuce in amshi abin da ya zo min. Yarima, ban san kowa ba, amma dadina ya kore ni saboda kunyar duniya. Bai damu da wani hali zan faɗa ba. Yarima, na jure sanda daddina ya kore ni, amma ba zan iya juran in yi nesa da kai ba. Wallahi Yarima, ina maka tsantsar so. Yarima, dan Allah ka buge ni, ka mare ni, ka mun komai, in dai hakan zai sa ka yafe min, duk abin da ka ga dama ka yi min." Ya yi shiru yana kallon ta, can kuma ya ce, "Na tabbata sanda muka haɗu akwai mazan da kika ci gaba da mu'amala da su na." Da sauri ta ce, "Yarima, daga lokacin da na tabbatar ina son ka na daina hulɗa da kowane namiji. Wallahi Yarima, tun sanda muka haɗu na daina aikata zina. Na aure ka cikin tsarki, ban zo gidanka da ƙazantar kowa ba. Sai da na yi istibra'i kafin na aure ka." Kuka ya ci ƙarfinta sosai. Yarima rungumo ta yi tare da shafa mata baya alamar ta yi shiru. Sai da ya bari ta yi shiru tana sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Zainab, na riga da na haukace a kan sanki. A duk lokacin da na yi yunƙurin karɓar ki a matsayin mata, Sai tsoro ya kama ni, ina tsoron karki cutar da ni. Idon ta da ya ja ta ce, Yarima, ban taɓa maka ƙarya akan san da nake maka ba. Murmushi ya yi tare da faɗin, ta ya zan iya sanin hakan bayan tun farko da ƙarya kika fara gabatar min da kanki, ke da wannan yaron da ya faɗa min gaskiya a kanki? Zainab, na baki dama ki kai ni kotu. Abba ya haramta min furta kalmar saki ba tare da wata hujja mai ƙarfi ba. Idan kika kai ni kotu, shi da kanshi zai bani damar in rabu da ke. Kallon idon shi ta yi tare da faɗin, Yarima, idan na aikata hakan, hakan zai sa ka farin ciki? Kasa magana ya yi shi ma yana kallonta. Ta ci gaba da faɗin, Yarima, ka yi duk abin da kake so, amma ba zan taɓa iya barin ka ba. Yarima, ko me za ka faɗa a kaina, in dai akan son ka ne zan jure. Ko da kuwa za a sa min tsinin bindiga a ce in furta kalmar cewa ka sake ni, ba zan ce ba. Yarima, an haife ni ne saboda soyayyarka. Ƙasa ta yi tare da kama ƙafafuwan shi ta riƙe tana kuka ta ce, Yarima, don Allah ka amshi hakan a matsayin ƙaddara. Yarima, na san yanzu baka sona, amma don Allah ka zauna da ni ko kullum za ka dinga duka na. Jikin Yarima Aliyu ya sanyi, ya tabbata son shi take da gaske, to amma ya kasa mantawa da hotunan da ya gani akan idon shi. Lokaci ɗaya ya ɗago ta tare da share mata hawayen da ke fuskar ta ya ce, "Stop it." Ido ya ɗan ƙura mata sannan ya ce, "Ki bani ɗan lokaci. Zan yanke abin da ya dace." Yana faɗin haka ya fita. Yarima Aliyu yana son manta abin da ya gani ko ya ji, amma kishi ya hana shi. Darar ɗakin shi ya nufa, kwanciya ya akan gadon ɗakin tare da lumshe ido. Ba komai yake tunani ba sai yanda zai amshi Zainab a matsayin mata. Tunawa da yayi da abin da liman ya taɓa faɗa mishi. Abubuwa da yawa suka riƙa dawo mishi a kai. Da sauri ya tashi zaune, ya fara tunanin lallai bai taɓa ganin fuskar ta a mafarki ba, sai dai jikinta ko kuma ya ga duhu. Wato zina da ta aikata, lallai Allah ya nuna mishi ba a mishi wayo. Sannan a rayuwa kar ka ce ka tsani abu ko baka son abu kaza, domin Allah zai iya jarabtar ka da abin da ka gani. Shi ne yanzu Allah ya jarabce shi da Zainab wacce ya fi so fiye da komai. Lallai auren Zainab da ya yana cikin ƙaddarar shi, domin kuwa in dai mutum ya ce baya neman zaɓin Allah, shi wanda yake so zai zaɓa zai ga ba daidai ba, sannan ba a ma Allah wayo. Lallai Yarima ya gane abin da yake nuna ƙyama a kai shine Allah ya jarabce shi da shi a kai, ya haɗa shi da wacce take aikata zina. Ido ya limshe yana hawaye, lallai Allah ya jarabce shi. A hankali ya furta, Allah ka bani ikon cin wannan jarabawar. Yarima Aliyu duk da ya sauko amma bai bari Zainab ta fahimci hakan ba. In ta gaida shi ya amsa ya fita, shi kenan abin da yake haɗa su kenan. Abin na damun Bariki sosai. Ita kullum roƙonta shine mijinta ya yafe mata ya amshe ta a matsayin mata. Yau Yarima Aliyu a gidan Zinatu yake. Tunda ya fita daga gidan Bariki bai ko ƙara waiwayar ta ba. Wajen magariba cikinta ya fara ciwo alamar za ta yi period. Sau da yawa idan za ta yi yakan zo mata da ciwon mara. Wani lokacin kuma baya mata. To wannan karan ya zo mata da wani irin salo. Tana zaune a falo daga ita sai wata riga daidai gwiwarta, domin daga yanzu ta yi ɗamarar janyo hankalin mijinta ko ta wani hali. Ƙasa ta yi tana juye-juye kamar za ta mutu har da kuka saboda azaba. Bayan an fito daga sallan magariba, Yarima Aliyu direct gefen Bariki ya nufa, wanda ya ji kawai yana son ganinta. Duk da ba komai yake haɗa su ba, don yanzu daga gaisuwa shi kenan. Bayan Yarima ya yi knocking, murɗa ƙofar ɗakin ya shiga. A ƙasa ya ganta ta riƙe ciki tana kuka. Da sauri ya nufe ta yana faɗin, Zainab, me ya faru, me ya same ki? Ganin jini a rigar ta yasa ya gane period take yi. Ɗaukar ta ya cak ya nufi bedroom ɗinta da ita. Bai aje ta ko'ina ba sai toilet. Suna shiga ya fara ƙoƙarin cire mata rigar tare da faɗin, sannu. Cire mata rigar da ya gaba ɗaya idanun shi suka sauka akan nonuwanta wanda suke tsaye ƙyam. Gaba ɗaya Yarima ya shiga cikin wani hali. Lokaci ɗaya ya juya tare da faɗin, ki yi wankan ki fito. Cikin wata irin murya mai kama da kasala. Yana faɗin haka ya fara ƙoƙarin fita. Da sauri ta riƙo hannun shi, tsayawa ya cek ba tare da ya waigo ba. Ta ce, "Please Yarima, help me, ba zan iya ba." Yarima da ya kasa juyawa ya domin nonuwanta sun tafi da shi, kuma baya son nuna mata don kar ta ga kamar ya shiga wani hali. Hakan zai ba ta daman ta ga kamar ta ci bulus kan abin da ta mishi, duk da ya ɗauke ta a matsayin ƙaddara. Juyawa ya idon shi suka ƙara sauka a kan ƙirjin na Bariki. Da sauri ya kawar da kanshi domin in ya ci gaba da kallo zai iya ba da kanshi. Ganin tana nishi alamar tana jin jiki, ya sa ya tara mata ruwan zafi cikin bahon wanka. Ɗaukar ta ya kai saka ta a ciki. A hankali ta lumshe ido alamar ta ji daɗi da ta shiga cikin ruwan zafin. Yarima Aliyu ganin jikin Bariki da ya ji yana matuƙar jin sha'awa.
Fita yayi da sauri, ko da ya fita a gadon ɗakin ta ya zauna yana jiran ta ta fito. Idon shi ya lumshe gaba ɗaya, surar jikin Zainab yake gani. Ido ya ɗan buɗe yana ƙoƙarin cire abin a ran shi. Lokaci ɗaya kuma shaiɗan ya ƙyasta mai, yanzu haka ta buɗe ma wasu 'yan iska jikinta. Wani irin kishi ya ji ya taso mai, lokaci ɗaya tashi ya bar ɗakin. Darar ɗakin shi ya nufa inda ya kwanta a kan gadon ɗakin. Tunani barkatai suka cika mishi rai. Lallai in dai ya yi imani da ƙaddara, dole ya cire duk wani mummunan tunani a kan Zainab ɗin shi. Jin kiran sallar isha'i ya sa ya tashi ya nufi masallaci. Ko da Yarima Aliyu ya dawo daga sallah, direct gefen bariki ya nufa. Kai tsaye bedroom ɗinta ya shiga. Ganin ta ya kwance a kan gadon ɗakin, tawul ne ɗaure a ƙirjinta. Nufarta ya tare da faɗin, "Cikin ya daina miki ciwo?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "Okay, bari in ɗauko miki paracetamol ki sha, na san zai taimaka miki." Tashi ya fita, jim kaɗan sai gashi ya shigo da maganin. Tare da buɗe firij ɗin ɗakin ya ɗauko mata ruwa. Yana faɗin, "Kai ya yi sanyi, bari in ɗauko miki wani a kicin." Duk tana kwance tana jin shi. Jim kaɗan sai gashi ya dawo tare da ɗago ta, ya ce, "Tashi ki sha." Cikin sanyin murya irin ta marasa lafiya ta ce, "Yarima, ban ci komai ba tun da safe." Da sauri ya kalle ta ya ce, "To me yasa? Me yasa zaki dinga wasa da cin abinci? So kike ulcer ta kama ki? Tashi mu je ki." Ta ce, "A'a, na ƙoshi, ka bar shi kawai." Kallon fuskar ta yi wanda hawaye ya fara zuba. Ido ya limshe tare da buɗe su lokaci ɗaya ya ce, "Oh shit, me yasa kuka baya miki wuya? Please stop it Zainab, bana son ganin kukanki." Cikin rawar murya ta ce, "Please Yarima, ka dawo kamar da. Yarima, ina buƙatar soyayyarka da kulawarka. Yarima, don Allah ka yafe min, ina da rauni. Wannan horon da kake min yayi min tsauri da yawa. Don Allah Yarima, ka dawo kamar da. Wannan ciwon da nake ji ba komai ba ne akan raɗaɗin share ni da kake yi. Yarima, ina ta ƙoƙarin in jure in ga sanda zaka sauko, amma na kasa, ba zan iya jura ba. Please Yarima." Da kuka ya ci ƙarfinta sosai. Rungume ta yi tare da matse ta a jikin shi kamar wani zai ƙwace mishi ita. Lalle yana son Zainab, baya son ganin ta cikin damuwa. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa bai hukunta ta ba, da duk waɗanda suka taya ta aikin ɓoye mishi ko ita wace ce, saboda kawai son da yake mata. Tana manna a jikin shi ta ce, "Yarima, please ka amshe ni a yanda nake. Na tabbata son da kake min ya ragu sosai. Amma Yarima, ko da sau ɗaya a rayuwata ka ƙara bani dama. Sau ɗaya kawai don Allah." Ɗago ta yayi tare da ƙura mata ido, murmushi ya lokaci ɗaya tare da faɗin, "Zainab, kin san me yasa nake zaune da ke har yanzu? Kawai saboda ina son ki. Zainab, san da nake miki shi yasa na ce ki yi nesa da ni, saboda ba kya so." Da sauri ta sa hannunta a bakin shi ta toshe mai baki tare da faɗin, "Yarima, san da nake maka gaskiya ne tun lokacin da na haɗu da kai. Ina ma a ce zan iya buɗe maka ƙirjina ka ga irin tarin san da nake maka." Idon shi na akan nata ya ce, "Zainab, so ba ƙarya ba ne, ina matuƙar son ki, ke ma kuma kin san haka. Amma jijiyar soyayyar ki da ke yawo a cikin zuciyata, gaba ɗaya jijiyar jikina kin tsinke ta sanda na gane abin da kike faɗa min ƙarya ne. Amma duk da haka na ci gaba da zama da ke saboda ina matuƙar son ki. A duk lokacin da na yi yunƙurin sake baki dama, sai kuma in ga fuskar ki da." Ya ɗan yi shiru sannan kuma ya ce, "Abin yana bani tsoro. Kullum ina tsoron kar ki ƙara tarwatsa min rayuwa." Ta ce, "Yarima, don Allah ka yarda da ni ko da sau ɗaya ne. Wallahi idan ka ci gaba da yanda kake yi min, zuciyata za ta buga. Zan iya rasa." Bakin shi ya sa a nata ya fara kissing ɗinta. Ya yi wajen minti 5 yana haka kafin ya cire bakin shi a nata. Bariki gaba ɗaya wutar jikinta ta ɗauke. Yarima Aliyu idon shi na kan nata ya lura da yanayin da ta shiga. Cikin kiɗimewa Yarima ya riƙe ta tare da faɗin, "Sannu, bari in sa a kawo miki tea." Fita ya da sauri, jim kaɗan sai gashi ya dawo da wata kuyanga da tire a hannu. Bayan sun shiga, tare da wajen Zainab ya nufa, tare da ɗago ta inda kuyangar ta ajiye tire ɗin ta fita. Yarima zaunar da ita yi tare da yi mata sannu cikin tausayawa. Bayan ya zaunar da ita, shi da kanshi ya fara haɗa mata tea, abin da bai taɓa yi ba sai dai a yi mishi. Amma ga shi yau yana ma Zainab. Haɗa mata tea ɗin ya tare da ƙoƙarin bata a baki. Amsa ta yi tare da faɗin, "Zan iya sha da kaina." Miƙa mata kofin ya tare da zuba mata kayan ciki a bowl. Fara bata ya amsa ta tana ci. Babu laifi ta ci ta ƙoshi, domin ta ƙosa ta sha magani ta huta da wannan raɗaɗin da take ji. Paracetamol ɗin ya bata guda biyu ta sha. Tana ƙoƙarin kwanciya ya ce, "No, kar ki kwanta. Idan aka sha magani ba a kwanciya." Janyo ta ya sa ta a ƙirjin shi tare da shafa mata gashin kanta, wanda saka attachment ɗin da take yi ya sa duk ya zube, amma duk da hakan akwai gashin, babu laifi.
Sai da ya bari suka yi wajen minti 10 a haka sannan ya kwantar da ita. Wani irin mugun sha'awar matar tashi yake ji. Haka ita ma gefenta, domin Yarima tun da ya yi kissing ɗinta, duk da tana period, amma ta ji alamar ruwa na ɗiga a tsakanin cinyoyinta. Yarima fuskar ta ya kalla tare da sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta sakar mai, ya kai mata peck kiss a kan goshinta. Ido ta limshe, a hankali ya furta, "Good night, my princess." Da sauri ta buɗe ido domin sunan da ta ji ya kira ta da shi, wanda tun suna soyayya, amma yau gashi ya ce mata princess. Lalle Allah ya amshi addu'arta. Mijinta ya fara saukowa daga fushin da yake da ita. Katse mata tunani ya da faɗin, "Bye." Har ya kai bakin ƙofa sannan ya tsaya tare da waigowa ya kalle ta ya ce, "Hope kin samu sauƙi." Kai ta ɗaga tana mai murmushi. Shi ma murmushin ya tare da kashe mata wutar ɗakin ya fita. Yarima a falo ya sami Gimbiya Zinatu, uwar sarauta. Ta sha doguwar riga, ɗinkin ya kama ta dam. Tana ganin Yarima ya shigo, tashi ta da sauri tare da faɗin, "Yarima, ina ta kira baka ɗauka ba." Yarima Aliyu ya ce, "Wayoyin suna bedroom ɗina, ban fita da su ba." Ta ce, "Okay," tare da rungumo shi tana faɗin, "I miss you, my love." Yarima Aliyu biye mata idan dama a buƙace ki sosai. Don gaba ɗaya bariki ta gama ya mutsa mishi lissafi. Yarima dai an sha love da uwar gida sarautar mata Gimbiya Zinatu. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.